الحديث كلام الله، وأحسن الحديث هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 18 ga watan Ramadan, hijira 1442, wanda ya zo 30 ga watan 4, 2021. Za mu tashi aya ta 177 cikin Suratul Baqara. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب، ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا، والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس، أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
Wannan aya ta 177 a cikin Suratul Baqara, abin da take koyarwa shine albirru wa khisaluhu. Za ta yi magana ne akan menene nagarta, menene kuma ɗabi'o'in nagarta guda 10. Saboda haka kowa ya buɗe kunnensa ya ji abubuwan da aka fassara guda 10 a matsayin su ne nagarta, wanda wannan aya ta zo da su. Cikin abubuwan da aka lissafo a cikin wannan aya guda 10, akwai ɓangaren aƙida, akwai ɓangaren ibada, akwai ɓangaren mu'amala, akwai ɓangaren akhlaq. Saboda haka wannan aya ita kaɗai ta dunkule addinin musuluncin gaba ɗaya. Ita kaɗai in ka fahimci wannan aya ka gane ta, to ka gane abu mai yawa a cikin addinin musulunci. Allah subhanahu wa ta'ala kamar ya mai da mu ne can ayar sai qulu sufaha'u minan nas ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha qul lillahi al-mashriq wal maghrib yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Sai Allah ta'ala ya buɗe mana komai, ya ce kallon gabas ko kallon yamma ko kudu ko arewa ko sama ko ƙasa ba shine nagarta ba, ina Allah yake so a kalla shine nagartar. Sai Allah ta'ala ce laisal birra, wato ba shine nagarta ba, an tuwallu wujuhakum, ku juyar da fuskokinku qibalal mashariqi zuwa ga jihar gabas, Wal maghrib, ko jihar yamma. Wannan ba shi kaɗai ne nagarta ba. Walakin albirra, sai dai abin da ake kira nagarta ko ake kira nagari, man amana billah, kawai kai imani da Allah. Wanda ya imani da Allah shine nagartacce. Imani shine babban daraja, shine babban jari, shine babban kima, shine babban abin da zaka yi takama in kana da shi ranar alkiyama. Wa man yu'min billahi yahdi qalbahu, wanda ya imani da Allah, Allah zai shiryi zuciyarsa. Qad aflahal mu'minun, masu imani sun rabauta. To Allah ta'ala ya ce abin da ake kira nagarta, wanda albirru yana nufin alkhairul kathiru, yana nufin alheri mai yawan gaske, shi ake kira birru bi kasril ba'i, barru kuma nagartacce. Bisa Allah ta'ala ya ce innahu huwa barrur rahim, asiffata Allah da albarru, mai kirki, mai alheri, mai kyautatawa bayinsa ba tare da iyaka ba, arrahimu ko mai jin kai. Sai Allah ta'ala ya ce wato ba wai yawan alheri shine ka kalli nan ko ka kalli can ko ka kalli can ko ka kalli can ba. Abinda ake kira alheri ko nagarta shine man amana billahi, wanda ya imani da Allah. Imani da Allah abubuwa ne a ƙarƙashinsa kusan guda huɗu. Na farko, an tumina bi wujudihi, ka yi imani akwai Allah. Abubuwan da suka tabbatar mana akwai Allah abu huɗu ne: akwai alhissu, akwai al'aƙalu, akwai ashar'u, akwai almushahada. Duk abin da za ka tabbatar da shi a duniya, ka faɗe shi ko ka san shi, kana saninsa ne ta hanya uku. Imma mushahadatuhu, ko dai ka gan shi ƙuru-ƙuru, au mushahadatu nazirihi, ko ka ga mai kama da shi, aw al-khabaru sadiqu anhu, ko ka samu labari mai inganci wanda zai nuna ma akwai shi kuma ka yarda da labarin akwai shi. Ba ka da wata hanya ta sanin komai a duniyan nan sai ta hanya hudun nan: ko ka gan shi, ko kuma ka ga mai kama da shi a ce kamar su ɗaya da wanda ka gani, ko kuma a ce ka samu labari ingatacce da ke nuna ga yadda yake, sai ka yarda da labarin ka tsaya a haka. To ta wace hanya muka san Allah cikin hanyoyin nan guda uku? Mun gan shi? Mun ga mai kama da shi? To ta ina muka san shi? Ta hannun alkhabaru sadiqu anhu. Mun samu ingantaccen labari daga shi Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana kansa. To duk ranar da aka kauce ma wannan labaran na Allah subhanahu wa ta'ala akan ga yadda yake, to duk abin da zaka faɗa shirme ne. Shi yasa hanya ɗaya ce hanyar sanin Allah, shine alkhabaru sadiqu anhu, ingantaccen labari daga shi Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah ta'ala ya bayyana kansa a cikin Alƙur'ani, littafan da ya saukar: qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sannan shari'a ta tabbatar mana akwai Allah, domin mun ga yadda yake aiko manzanni, yake saukar da littattafai. Yahudu sun yadda akwai Allah, Nasara sun yadda akwai Allah, Musulmi sun yadda akwai Allah, kai har maguzawa sun yadda akwai Allah, sai dai san Allah ba, sai suka ɗauki wani abu suka bashi siffar Allah ko sunan Allah ko kuma aikin Allah, wanda shine ya kautar da su. Sannan al'aqalu, hankali ma yana tabbatar mana akwai Allah, domin abin da hankali iya yarda da shi, shi sa nake rena hankali da tunanin masu cewa babu Allah. Ka ɗauko tsinken da ake sakace da shi bayan an ci tsire ko balangu ya makale a jikin haƙori, ka nemi profesan da ice babu Allah, ka ɗaga masa tsinken nan ka ce, "Profesa, wannan tsinken ka yadda ba wanda ya yi shi?" Ko ka ɗauki tushu wanda ake goge majina ko ake goge bayan gida, ka ce, "Profesa, tushin nan da ake goge tutu da shi, ka yadda akwai wanda ya shi ko ba wanda ya shi?" Zai ce, "A sosai akwai wanda ya shi." Wataƙila ma ya gaya maka kamfanin, ko ɗan China ne ko ɗan Indiya ko ɗan Najeriya ko ɗan wata ƙasa. To sai ka ce, "To kai kuma fa?"
In har wannan abun koge tutu ka yadda akwai wanda ya shi, to kaifa? Ta ci a ni ko ba wanda ya ni. Ka ji wata irin ƙwaƙwalwa. Ka ɗauki abin da ya fi komai ƙasƙanci ka yadda ba lalle akwai wanda ya shi, ka ɗauki abin da yake da daraja kuma ka ce ba wanda ya shi. Ko ka ɗauko bal irin wanda ake nuna map ɗin nan na duniya, irin bal ɗin nan da ake nuna map ɗin duniya da ita, ka aje masa akan teburi, ka ce wannan bal da aka nuna hoton duniya da ita, ita wannan bal ɗin akwai wanda ya ta? Zai ce ƙwarai kuwa, watakila ma ya gaya maka kamfanin da ya yi. Sai ka ce to kuma ita duniyar da aka kwaikwaya ita kuma fa? Sai ce ita ko ba wanda ya ta. Wannan ƙwaƙwalwa tana gaya masa shi, wannan bugagge ne, wanda bai san Allah ba bugagge ne. Ka yadda mafi kaskancin abu akwai wanda ya shi, amma mafi daraja abu ka ce ba wanda ya shi. Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqus samawati wal arda bal la yuqinun. Saboda haka ba wanda kwakwalwarsa take gaya masa ƙarya a duniya irin wanda yake cewa wai babu Allah, komai shi ya kansa da kansa. Wani ma da ya tashi rashin tunani sai ya ce wai asalin mutum biri ne. Na ce to asalin birin fa? Idan asalin mutum biri ne, shi ko biri mai asalinsa? Sai ce shi ma asalinsa mutum. Asalin biri mutum, asalin mutum biri. Sai ka ce to biri samamme ne ko rasashe ne? Zai ce maka samamme ne. Duk samamme kafinsa akwai me? Akwai rashin samuwa. Rashin samuwa ya sunanta? Babu. To wa ya samar da shi daga babu? Ni sai ce a'a, to in ka ce Allah shi ya komai, shi kuma waye Allah? Sai mu ce ka kwanto kanka ruwa. Idan misali kana son ka san Allah shi ya komai, to ka tsaya nan. In ka ce waye Allah, ka buɗe kanka ƙofar da ba za ka iya rufewa ba. Don an ce maka ga wanda ya Allah, sai ka ce shi ma wanda ya Allah shi kuma waye shi. In an ce gashi, sai ka ce to shi ma wanda ya shi ina yake? Ƙarshe ka buɗe wa kanka tambayar da ba amsa har duniya ta tashi. Isa ka tsaya akan Allah shi ya komai, wallahu khaliqu kulli shay wa huwa bi kulli shay'in alim, ahata bi kulli shay'in ilma wa ahsa kulli shay'in adada. Da mutum ya buɗe wa kansa wannan ƙofar ta shiga haƙƙin Allah, to ya kwanto wa kansa ruwa. Shi yasa imani bi wujudillah, cewa imani akwai samuwar Allah, shari'a ta tabbatar, hankali ya tabbatar, hissu ya tabbatar, ga abin da muke gani na yau da gobe ya tabbatar. An ce wani daga cikin waɗannan masu inkarin akwai Allah sai ya shiga aji wai zai koyar da yara ba Allah. Sai ya ce yara, mu a ilmance ba ma yadda da abin da bai cika sharaɗi biyar ba. Dole ko dai mu gan shi da ido sai mu ce mun gan shi, ko mu ji shi da kunne sai mu ce mun ji shi, ko mu shaƙe shi da hanci sai mu ce mun ji shi, mun shaƙa, ko mu ɗanɗana shi da baki sai mu ce mun ɗanɗana, ko mu taɓa shi da hannu sai mu ce mun taɓa. Wani su ake kira hawasul khams: gani da ido, sunsunawa da hanci, ɗanɗanawa da baki, saurare da kunne, taɓawa da hannu. To sai ce musu, wa ya ga Allah? Suka ce ba wanda ya gan shi. Wa ya ji shi? Suka ce ba mu ji shi ba. Wa ya ɗanɗana shi? Babu. Wa ya sunsuna shi? Babu. Wa ya taɓa shi? Babu. Sai ce to babu kenan. Sai wani yaro, yasa ake son yaro a bashi tauhidi kafin a tura shi makaranta. Sai ce ina da tambaya. Sai ce to yi tambayar ka. Shi ka san dama karatun malamin ne a tsaye, ɗaliban a zaune. Sai ce yara ‘yan aji, malam yana da hankali? Ba da hankali. Ya za ka ce ba ni da hankali? Sai ce i, a cikin ajin nan wa ya ga hankalin malam? Aka ce babu. Wa ya taba hankalin malam? Aka ce babu. Wa ya ɗanɗana hankalin malam? Aka ce babu. Wa ya shaƙa hankalin malam da hanci, ko ya ɗanɗana hankalin malam da baki, ko ya ji hankalin malam da ido?
Da kunne, ko ya ga hankalin malam da ido, ko ya taɓa hankalin malam da hannu, da haka malam mahaukaci ne. Ita a shi ba mahaukaci shi da mu gani ba. Sai ka tabbatar mana ta hanya biyar ɗin nan, ka nuna mana hankalinka mu gan shi da ido, ko mu shaƙa shi da hanci, ko mu ɗanɗana shi da baki, ko mu ji shi da kunne, ko mu taɓa shi da hannu. To da haka jama'a, malam ba shi da hankali, ce malam ba shi da hankali. Ta akwai abin da yake ilimi, su waɗannan abubuwan guda biyar da ake cewa sai abin da suka gani aka yarda da shi, dukansu suna ƙarya. Kuma ni ma na ga ƙaryarsu duka biyar ɗin. Ido in ka dogara da shi zai maka babbar ƙarya da baka taɓa jin irinta ba a duniya. Na je Legas bakin teku, da na tsaya haka daidai yamma sai na hango abu biyu. Na farko na ga rana za ta faɗa cikin tekun, sannan kuma na ga da tekun da sama sun haɗe. Wannan shine abin da ido na ya gaya mu. To ne gaskiya? Da abin da ilimi na ya nuna mun cewa tekun nan tsakaninta da sama akwai nisa. Rana ba cikin teku take faɗawa ba, amma da na tsaya na hango, sai na hango rana za ta faɗa cikin teku, sannan tekun da sama sun haɗe. Abin da idona ya gaya min kenan. In na dogara da idona a nan zan ce lalle da na je Legas na tsaya a bakin teku, na ga rana ta faɗa cikin teku, kuma na ga ruwa da sama sun haɗe. Don iya abin da idonka zai iya hangowa kenan. Sannan ka ɗaga kanka sama, ido zai ce maka sama shuɗiya ce. Shuɗiya ce? Iya ƙarfin abin da idonka, sannan zai nuna maka rana ba ta fi abin da za ka saka shi a cikin kwano ka rufe ba. Abin da idonka ya nuna maka kenan. Sannan da na hau jirgin sama aka fara ɗagawa, ina hango motoci, tun ina hango sai suka dawo kamar kiyashi. Daga nan idona ya ce mun kowace mota girmanta kamar kiyashi, ban ma ga mutumin da ke ciki ba saboda nisan da na yi bana hango mutum. Sai in ce ba mutum tunda ya yi nisa na daina gano shi da ido. Kaga a nan ba za ka dogara da ido ba, da me za ka dogara? Da ilimi. Sannan kunne, jirgi zai zo ta gabanka ya wuce da gudu, ka ji ƙara ta dame ka, amma da ya yi nisa inda ya wuce limit ɗin da kunnenka zai iya ji, sai kunnenka ya ce maka jirgin can baya ƙara. In ka dogara da kunnenka za ka ce jirgin can da ya yi nisa baya ƙara. Wannan ku kunnenka ne ya gaya maka haka saboda abin ya wuce iya jinsa. To da ilimi za ka yi amfani yana ƙara, ko ko da abin da kunnenka ya gaya maka yanzu cewa baka jiwo ƙararsa baya ƙara? Da ilimi. Kaga a nan kunne dole ka watsar da jinsa, dole ido a can ka watsar da ganinsa. Sannan akwai murar da za ta kama ka, a zo da turare a fesa, kowa ya ce ya ji ƙanshinsa, kai ka ce baka ji ba. Kasancewan kana mura, hancinka baya jiyo maka ƙamshi. In za ka dogara da shi, za ka ce me? Za ka ce turaren nan baya ƙanshi. Amma in za ka dogara da ilimi, za ka ce turaren nan yana ƙamshi, wata matsala aka samu a hanci na baya jin ƙanshi. Akwai yanayin da za ka samu na rashin lafiya fa, ruwan daɗi za a zuba ma a baki ka ji yana ɗaci. Idan za ka dogara da bakinka a lokacin, za ka ce ruwan nan ɗaci yake, sai a ce a'a, baka da lafiya. To irin waɗannan ba su da lafiya. Ba ka da lafiya, akwai buƙatan ka ga likita. Likitan shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi zai nuna maka yadda za ka tsira. Saboda haka waɗannan abubuwan gabaki ɗaya ilimi shine a gaba. Ilimi shi yake tabbatar mana da cewa akwai Allah subhanahu wata'ala. Sannan duk abin da muke gani a duniyan nan wanda waɗancan suka kasa gano wa ya yi su, to Allah ne ya su. Allah ne kuma ya yi waɗanda suka yi abin da suke cewa akwai wanda ya su ɗin. Sun yadda wanda ya toilet paper ba wanda ya shi, amma wanda ya toilet paper ɗin, ita toilet paper akwai wanda ya ta, amma wanda ya ta ba wanda ya shi. Sun yadda jirgin sama akwai wanda ya shi, amma wanda ya jirgin sama kuma babu wanda ya shi. Sun yadda mota akwai wanda ya ta, amma wanda ya mota wai ba wanda ya shi. Sun yadda alƙalami akwai wanda ya shi, da bairo da takarda akwai su, amma wanda ya yi wanda ya yi su kuma babu shi. Babu rashin hankali da taɓewa irin wannan. Saboda haka man yahdillahu fa huwal muhtad wa man yudlil falan tajid lahu waliyan murshida.
Saboda haka wannan shine tabbatuwar akwai Allah subhanahu wata'ala, wanda shine matakin farko. A fillahi shakkun, yanzu a yi shakka cikin cewa akwai Allah subhanahu wata'ala, fatir samawati wal ard. Sannan imani na biyu shine kai imani cewa Allah subhanahu wata'ala shi kadai yayi halitta, shi kadai ya mallaki halitta, shi kadai yake gudanar da halitta. Sannan kai imani cewa Allah shi kadai ya cancanci bauta. Sannan kai imani cewa sunayen Allah da siffofinsa waɗanda ya siffanta kansa da su Alƙur'ani ko suka tabbata hadisai ingantattu, waɗannan sunaye na Allah subhanahu wata'ala da su za a kira su, da siffofin za a siffanta su subhanahu wata'ala. Wannan shine wato imani da Allah subhanahu wata'ala, wanda shine albirru. Na biyu, wal yawmil akhir. Sannan abin da ake kira birru abu na biyu shine kai imani da ranar ƙarshe. Akwai ranar tashi. Wannan ɗin ma akwai waɗanda ba su yi imani cewa akwai ranar tashi ba. Sun ce in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahaya wa ma yuhlikuna illa dahar. A iza mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'uthuna khalqan jadida. Qul yuhyiha allazi ansha'aha awwala marra. To haka nan kuma wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al-idhama wa hiya ramim. Qul yuhyiha allazi ansha'aha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim. Kuma a cikin wannan sura Allah ya gaya mana cewa wallahi duk wanda ya mutu sai ya tashe shi. Duk wanda ya mutu sai ya tashe shi. Kowa sai ya tashi. In dai ka taɓa rayuwa to sai an tashe ka. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'una. Ma'ana kuntum amwatan babu ku kenan, kuna babu, Allah ya mai da ku akwai. Sannan zai mai da ku babu ku mutu, sannan ya dawo da ku akwai. Yasa ƴan wuta za su ce rabbana amatta nathnataini wa ahayayta nathnataini fa atarafna bi dhunubina fa hal ila khurujin min sabil. Allah ka raya musu biyu, ka kashe musu biyu, ka sa mu a wuta, mun yadda da laifinmu, mun ce da babu kai, mun ce ba alkiyama, mun ce ba kaza, yau mun tabbatar, mun gani. Allah mai yadda mu duniya mu gyara. Allah ya ce ina walau ruddu la'adu limanuhu anhu wa innahum lakadibuna. Allah ya ce da za a mai da su duniya a ce su gyaro, cewa za su yi ab, ai mun gama shi kenan. Tunda har Allah iya da ya karɓi uzurin mu ya dawo da mu, to mun sake yin taɓargaza ma muka lallashe shi zai ƙara dawo da mu. Shedan sai ba su wannan shawarar. Ba dai ya yarda ya dawo da ku ba, to in kuka sake ma kuka je kuka yi masa magiya zai ƙara dawo da ku. Kaga abin sai zama wasa, ka yi laifi a da kai ka gyara, ka ɓata, ka sake gyara. Allah ya ce falan ɗaya ce lahira. In ba kai ba kawai ba kai ba, in baka ci ba kawai baka ci ba. An yanke maka hanzari akan harshen manzanni. Fa atarafna bi dhunubina. Saboda haka wannan shine imani da ranar lahira. Lahira ta ƙunshi abubuwa da dama. Akwai dai mutuwa wanda ba mai musunta. Akwai azabar kabari. Naga hawa suna cewa ba azabar kabari. Allah kai mu kabarin. Mu dai muna roƙon Allah kullum a cikin sallah, Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamati wa min sharri fitnatil masihid Dajjal. Wato kenan wanda bai yadda akwai azaban kabari ba, ba ma ya neman Allah ya tsare shi kenan. Ko tunda bai yadda akwai ba, yayi addu'a. Mu ko da muka yi imani akwai azaba a cikin kabari, kullum muna roƙon Allah, Allah in mun je kabarin mu mu same shi da sauƙi. Rawdatun min riyadil janna aw hufratun min hufarin niran. Ko ka samu kabarinka dausayin aljanna, ko ka same shi rami daga cikin ramin wuta. To Allah ka sa kabarinmu ya zama dausayi daga cikin dausayin gidan aljanna. Duk musibar da ke cikin kabari da kunci da zafi da tsanani, Allah ka raba mu da shi. Ka sa kabarinmu ya zama mai haske, mai sanyi, mai yalwa, mai daɗi. Ai mana bishara tun daga nan musamman koma mu aljanna da izinin Allah subhanahu wataala. To sannan akwai kuma tashi, akwai tattaruwa, akwai hisabi, akwai sikeli, akwai siraɗi, akwai bayar da littafi a dama ko a hagu, akwai wuta, akwai aljanna. Duk waɗannan ba wanda za a fasa, duk akwai su, mun yi imani kuma da su, duk suna ƙarƙashin yawmul akhir. Sannan na uku, wal mala'ika. Sannan abin da ake kira birru abu na uku shine imani da mala'iku. Mala'iku akwai matakai huɗu na imani da su.
Mataki na farko, mu yadda akwai su ma, mu yadda da samuwarsu. Sannan na biyu, mun yadda da kamannin da Allah ya ce ya halicce su a kai. Ya halicce su da me? Ya halicce su da haske. Ko mala'iku ba maza ba ne irin maza mu, kuma ba mata ba ne. Siffarsu ba su ɗauki salo irin na namiji ko mace ba. Kawai sunansa mala'ika, ba mace ba su da sha'awa, ba sa ci, ba sa sha, ba sa bacci, ba sa gajiya. Yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun wa la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Wa ja'alul mala'ikata allazina hum inda rahmani inatha ashahidu khalqahum sukutabu shahadatum wa yas'alun. Wanda suka ce mata ne su sun fi tsananin kafirci. Har ma ka ce mazan, amma ka ce mata kashi, in ko ce ko mazan irin mu, to ka shiga rigima. Duk da mala'ika Jibril ya zo a siffar Dihiyatul Kalbi. Mala'iku ba sa ci, ba sa sha, ba su da zuriya, babu ɗan mala'ika, ba jikan mala'ika, ba mace mala'ika, ba sa haihuwa, ba sa zuriya, ba sa aure, ba sa ci, ba sa sha, ba sa bacci. Kawai aiki suke yi. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. To wannan shine abu na biyu. Abu na uku, mu yadda cewa mala'ikun nan akwai waɗanda Allah ya faɗe su a dunkule mala'iku kawai, akwai kuma waɗanda Allah ya bayyana mana sunansu da aikinsu. To waɗanda Allah ya bayyana sunansu da aikinsu, mu yi imani haka sunansu yake kuma haka aikinsu yake. Misali Jibrilu, me aikin Jibrilu? Kawo wahayi. Me aikin Mika'ilu? Ruwa, tsirrai, waɗannan abubuwan duka Allah ta'ala yana ba shi umarni yana sarrafa su. Me aikin Israfilu? Busa ƙahon tashin alƙiyama. Fa iza nufika fi suri fala ansaba bainahum yawma izin wala yatasaaluna. Me aikin malakul mauti? Qul yatawaffakum malakul mauti allazi wukila bikum. Muna yara ana ce mana sunan mala'ikan mutuwa Azra'ilu, har sai ka ji an ce kai ka gan shi nan kamar Azra'ilu. Sai da muka bincika sai muka ga ashe sunan Azra'ilin nan ba a Alƙur'ani ya zo ba, ba a hadisi ya zo ba. Daka sunansa na gaskiya wanda Ƙur'ani ya raɗa masa shine mai malakul mauti. Sannan akwai mai tsaron jahannama, shi kuma sunansa Maliku. Wa nadau ya Maliku liyaqdi alaina rabbuka qala innakum makithun. Za su ce kai wa Allah magiya ya kashe mu, ya ce san ku masu zama ne dindindin cikin azaba. Sannan akwai Munkar da Nakir, su ne masu tambaya a cikin kabari. Akwai Haruta da Marut. Sai wa kuma mala'ikan da aka san sunansa bayan waɗanda na faɗa? Raƙibun wa atidun ba sunan mala'iku ba ne, ba wanda ya sa wani raƙibun atidun a sunan mala'iku. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun, sifa ne da mausuf, ba raqibun wa atidun ba. Raqibun atidun sifa ce. Raqib wanda yake bibiyanka, atid mai bin halinka, amma ba suna ba ne, aiki ne. Kamar da Allah ce kiraman katibina, ba za ka ce ai katibina sunan mala'iku ba ne, sunan aikin ne. Raqibun atidun a dama, raqibun atidun a hagu. So a nan ba sunansa aka faɗa ba, ba kuma bi raba su aka yi biyu ba. Na dama sunansa aikinsa raqibun ne atidun, na hagu ma raqibun atidun, kiraman katibina ya alamuna ma taf'alun. To haka wannan ba sunan mala'ika ba ne, aiki ne da sifa, kamar yadda aka ce katibina ya alamuna fi suhufin mukarrama marfu'atin mutahhara bi aidi safara, wannan sunan aiki ne. Kiramin barara sunan aiki ne. Muta'in thamma amin, muta thamma amin shi ma sunan aiki ne da sifa, ba suna ba ne, sifa ce da aiki. Sai wanne? Wasu kan ce Ridwan mai tsaron aljanna, amma na yi ta binciken wannan hadisin har yanzu ban ga malamin da ya kawo shi a matsayin ingantaccen hadisi cewa mai tsaron aljanna sunansa Ridwan ba, amma dai haka ake cewa. Amma har yanzu muna neman wanda ya ci karo da hadisin ya sanar da mu ingancinsa don mu ma mu ci gaba da faɗa. To da yanzu komai yana buƙatar kafin ka faɗe shi ka nemo masa dalili da hujja. In an riƙe ka, me hujja ka kace gata? In ba ka da hujja ka ce to wallahi ni ma haka na ji ana faɗa na faɗa. Kaga shikenan ka huta. To wannan su ne mala'iku. Sannan kuma mu yi imani cewa mala'iku su kasance wasu mala'iku ba sa saɓawa Allah subhanahu wataala duk abin da ya sa su. Da haka ba wanda ya sai sarrafa mala'ika ko ya ba mala'ika umarni.
Ko ya sa mala'ika ya saba wa Allah, babu wannan. Sannan abu na huɗu, alkitab wal kitab. Cikin ayyukan birru akwai kitab. Me ake nufi kitab? Kitab yana nufin littafi, amma al ɗin nan ta shigar da shi ya koma kutub. Menene kutub? Littattafai. Min imani da littattafai. Littafi, babu wani annabi da Allah ya aiko face yana da littafi. To amma littattafan da muka shina ba su fi biyar ba. Mun san akwai attaura. Attaura, wani annabi aka saukarwa da attaura? Annabi Musa. Haruna fa? Ba Haruna. Su biyu ne annabawan, amma ɗaya ne mai littafi, ko haka ne? Ko su biyu aka saukarwa da littafin? Annabi Musa aka saukarwa da attaura, kuma Annabi Musa da Annabi Haruna annabawa ne ƙarƙashin littafi ɗaya. Sannan na biyu, Injila. Wa aka saukarwa da Injil? Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Sannan mun sa akwai Zabur. Wa aka saukarwa da Zabura? Annabi Dawud alaihi salatu wassalam, baban Annabi Sulaiman. Mun sa akwai annabi dan annabi, akwai annabi jikan annabi, akwai annabi kakan annabi. Allah da iko yake. Wani sai kaga shi annabi, babansa annabi, kakansa annabi, baban kakansa annabi. Wani kuma shi annabi, babansa annabi. Ga sunan da yawa Alkur'ani, kama Annabi Yahaya da Annabi Zakariya, kama Annabi Musa, Annabi Dawud da Annabi Sulaiman, kama Annabi Ishaq da Annabi Yaqub, kama Annabi Yaqub da Annabi Ishaq, kama Annabi Ishaq da Annabi Ibrahim, kama Annabi Ismail da Annabi Ibrahim, ko kama Annabi Yusuf da Annabi Yaquba. Duka ga waɗannan annabawa ne, shashin su da shashi. Sai wannan littattafan waɗanda muka sani, akwai suhufu Ibrahima wa Musa. To a nan malamai suka ce suhufu Ibrahima wa Musa, ai can annan Musa an ce yana da attaura. To wannan suhufin ita ce attaurar ko wani littafi ne ƙari aka bashi guda biyu da suka yi saɓani? Amma suhufu Ibrahim wasu takaddu ne na dokoki Allah ya sauko da Annabi Ibrahim. To babu wani annabi ma face yana da littafi, duk annaba suna da littafi, amma a dunkule mun yi imani da duk littafin da Allah ya sauko wa kowane annabi cewa gaskiya ne daga wajen Allah. Sannan abin da ya kunsa na labarai, waɗannan labaran gaskiya ne. Abin da ya kunsa na hukunce-hukunce, waɗannan hukunce-hukuncen adalci ne. To amma kuma ba wani littafi da za mu yi aiki da shi yanzu sai Alkur'ani. Shi ya shafe dukkan littattafan. Da haka namu shine Alkur'ani. Don aka rawaito mana cewa an rawaito a cikin Attaura an ce kaza, mu kuma ga mu da Qur'ani. Ko aka ce a cikin Injila gashi an ce kaza, ko a cikin Zabura an ce kaza, ko littafi da wani malam yake koya mana muna yara, sunansa Zabura, ana kiransa malam mai Zabura. To yanzu waɗannan littattafai guda uku, da Attaura da Injila da Zabura, sai wani ya ce mana ga wani abu daga cikin Attaura ko Injila ko Zabura. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu matakai uku wajen karɓar wannan abu ko rashin karɓarsa. Yace la tusaddiquhum wa la tukadzibuhum. Idan aka ruwaito abu daga Banu Isra'ila, kaku ce ƙarya ne, mai yiwa gaskiya ne, kaku ce gaskiya ne, mai yiwa ƙarya ne. To sai Ibnu Kasir a farkon tafsiri ya gaya mana cewa matakai uku ne. Idan aka rawaito abu daga Banu Isra'ila sai ya ci karo da Ƙur'ani, to Ƙur'aninmu ya kore wancan, shine shaida a kai, wancan ba gaskiya ba ne tunda ya ci karo. Sannan na biyu, idan aka rawaito wani abu daga ahalil kitabi sai ya daidai da abin da ke cikin Ƙur'ani, to masha Allahu, Ƙur'ani ya ba da shaida akan wancan ma daidai ne tun da gashi ya daidai da Ƙur'ani. Idan aka rawaito wani abu bai yi daidai ba, bai kuma ƙaryata ba, to irin wannan ya za a yi da shi? Ga misalai guda huɗu. A cikin Alƙur'ani Allah ya gaya mana cewa Annabi Adam ya ci bishiya, wala taqraba hadhihi shajara. To wannan bishiyar ya sunanta? Wace irin bishiya ce? Ya sunan bishiyar? Ƙur'ani bai gaya mana ba, hadisi bai gaya mana ba, amma su ahalil kitabi sun ce alkama ce ko sun ce kaza ne. To wannan abin da suka faɗa gaba ɗaya bai zo Alƙur'ani ba, ba a kore shi ba sunan. Misali na biyu, sunan Ashabul Kahfi. Alƙur'ani ya gaya mana adadin Ashabul Kahfi da sunan da karansu kai, amma da sunansu da sunan karan bai zo a Alƙur'ani ba, bai zo a hadisi ba, amma ahalil kitabu sun ruwaito sunayen.
To za mu yadda da waɗannan sunayen ko ba za mu yadda ba? Misali, matar da ta zo a ƙissar Annabi Yusufu da matar da ta zo a ƙissar Annabi Sulaimanu, duk ba faɗi sunansa Alƙur'ani ba. Waccan suka ce sunanta Zulaikha, suka ce waccan sunanta Bilkisu. To wannan sunan guda biyu bai zo a Alƙur'ani ba, bai zo a hadisi ba. Za mu yadda ko ba za mu yadda ba? Fa khudh arba'atan min at-tayr, arba'atan min at-tayr, da wanne da wanne da wanne ne? Iri ɗaya ne ko da bambanci? Inda bambanci, da wanne da wanne da wanne? Bai zo a Alkur'ani ba, bai zo a hadisi ba. To waɗannan sunayen in ahlul kitabu suka rawaito mana, za mu yadda ko ba za mu yadda ba? A nan ne malamai suka ce wa haddisu an bani Isra'ila wala haraj. Sai mu ce an ce sunan su kaza, tunda faɗar sunan ba zai cutar da mu ba, ba zai ƙara mana wani abu na cutarwa a cikin addini ba. To shine ma'anar littattafai a taƙaice. Wannabiyina, sannan abu na biyar shine annabawa. Daga cikin khisalul bir na biyar shine imani da annabawa. Annabawa ya zo a hadisi a cikin Sahihu Ibn Hibban, wanda Sheikh Muhammad Nasir Dinin Albani ya ce hadisi ne sahihin, aka tattara hanyoyinsa, cewa adadin annabawa 124,000 ne. 124,000 annabi. Minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqasus alayka. Wasu an san su, wasu ko duk sun wuce ma, Allah bai faɗi tarihinsu da labarinsu da inda ya aika su da abin da ya faru ba. Waɗannan annabawan a dunkule, a lailaye, a cure, a mulmule, mun yarda da su duka. Sannan akwai kuma waɗanda suke an yi mana tafsili, an mana bayaninsu dalla-dalla, guda 25 ne Ƙur'ani ya kawo. To waɗannan 25 mun yi imani dukkansu annabawa ne. Sannan a cikin 25 ɗin an ware biyar, an ce su ne manyan ulul azmi minar rusuli: Annabi Nuhu alayhi salatu wassalam, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan su ne suka fi yawan zuwa cikin Alƙur'ani, domin yadda da waɗannan. Sannan mun yadda annabawa dukkaninsu masu gaskiya ne, masu amana ne, kuma dukkaninsu sun isar da saƙo babu tsoro, babu fargaba. Allazina yuballighuna risalati llahi wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah. Sannan dukkan annabawa masu amana ne, masu gaskiya ne, masu kirki ne. Duk abin da aka rawaito wanda ya soke su ko ya taɓa mutuncinsu, ba mu yadda cewa gaskiya ba ne. Kamar kisa da ake ba mu ta Annabi Dawud, wannan kisa cewa ya auri matar kwamandansa ya tu, wannan ƙarya ce. Annabi Suleiman ya yi jinkirin sallah, wannan kisar ba gaskiya ba ce. Duk wata kisa da za ta taɓa mutuncinsu, da wannan kisa za ka ga ba Alƙur'ani ta zo ba. In ta zo Alƙur'ani ko mun san fassararta da ma'anarta. In ko bata zo Alƙur'ani ba, wannan dama ba ta inganta hadisi ba, ba za mu karɓe ta ba. To sannan sai bayan waɗannan biyar ɗin, sai Allah ya gaya mana abu na shida: wa atal mala ala hubbihi. Ya bayar da dukiya a bisa yana son dukiyar. Ka ɗauko kuɗi ka bayar, shine abu na shida cikin ɗabi'o'in alheri, nagarta. Sai Allah ya faɗi inda za a ba da dukiyar guri shida. Da Allah ya ce a ba da dukiya, bai ƙyale ka ba. Jiya wani ya bugo min waya, akara makalla, in mutum zai zakka zai iya ba matarsa, ya ba babarsa, ya ba. Na ce kun cinye abunku. Dama matarka da ita kuke cin kuɗin, babarka da ita kuke cin kuɗin, ƴaƴanka da su kuke cin kuɗin, kuma ka ɗauki zakka ka ba su, kaga tuwo na mai na kun dame a gida kenan. Nace ayi waje da ita, a ba da waje. To atal mala, ya ba da kuɗi ala hubbihi, bisa yana son kuɗin. Wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba za ku kai matsayin nagarta ba sai kun bayar da abin da kuke so. To Allah ta'ala ya ce kuɗin ma ka ba da wanda ke wala tayammamul khabitha minhu tunfiqun. In zaka ba da abu, ka bayar da wanda yake da kima, yake da daraja. Sai ga mutum yana hawa jibgegiyar mota, amma zai sayo babansa sai ne mota a kori kura. Eh, babansa shi ba na zamani ba ne. Ya lafta gida, ya wa matarsa katon falo, amma sai ya je boys quarters ya aje babarsa. Na'am, yau ‘ya'yansa ɗinki mai tsada, yau babansa mai arha. Babarsa, wanda kamata ya in za a kashe kuɗi a fara kashe uwa da uba. Yas'alunaka ma za yunfiqun, qul ma anfaqtum min khairin falil walidayni wal aqrabina wal yatama wal masakin wa bani sabil wa ma taf'alu min khairin fa inna Allaha bihi alim.
To ka ba da dukiya kana so, kada ka ɗauki abu sai ya zama gwalagwaje, sai ya lalace, sai ba shi da amfani sannan ka ce shi za ka bayar. To suwa za a ba dukiyar nan? Sai Allah ya lissafa shida. Zawil qurba, a ba dangi, dangin uwa, dangin uba. Kowa yana da dangi ai ko? Mahaifiyarka ai tana da mahaifi da mahaifiya, mahaifinka ma yana da mahaifi da mahaifiya, ka zamo mai kakanni shida. To kakanni shidan nan naka kuma aka buga sai su koma 16. Shi ma kakanka ai yana da baba da baba, ita ma kakanka ta wajen uwa tana da baba da baba, kakanka ta wajen uba tana da baba da baba, kakanka na wajen kakanka ta wajen uwa da kakanka ta wajen uba da kakanka na wajen uba da kakanka na wajen uwa, duk su ma an kai su ma sun koma biyu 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 aka yi sama. Daga ne ga mutum ya cika gari da dangi. Sannan kuma shi ma mahaifinka watakila ba shi kaɗai aka haifa ba, yana da shaƙiƙai ko yana da li'abbai ko yana da li'ummai. Haka watakila babarka ba ita kaɗai aka haifa ba, tana da shaƙiƙai, tana da li'abbai, tana da li'ummai. Watakila kai ma ba kai kaɗai aka haifa ba, kana da shaƙiƙai, kana da li'abbai, kana da li'ummai. To kaga a nan daga nan dangi sun yaɗu. Watakila kuma kai ma ka haihu, ka haifi ɗa, ka haifi ya, ita ma ta je ta aure, ta haihu, ɗanka ya aure, ya auro, ya haihu, sai ka ga mutum ya bazare shi a ƙasa, ya bazare shi a sama, ya bazare shi a gefe. Shi ake kira usul da furu da hawashi. Dangi sun kewaye ka ko ta ina. To in ka samu kuɗi, wanda suka fi cancanta ka fara ba waɗannan, saboda su suna da haƙƙi biyu, haƙƙin zumunta da kuma haƙƙin suna da buƙata. To ka fara ba danginka, don wani inuwar giginya ce, yana da arziki na waje suna ta ci ga danginsa a cikin wahala. ‘Yan uwansa ba su san da arzikinsa ba, amma a waje yana ta facaka da kuɗi, nan ku ya bar danginsa cikin wahala. To wannan ba a yarda da wannan ba. Sannan wal yatama, Allahu akbar, Allah da tausayi yake. Duk da Allah zai raba dukiya sai ya ce kakku manta da maraya. Duk da Allah zai faɗi dukiya sai ya je ho maraya. Bayan Allah, ashe kulawa da maraya ba mu muka fara ba, aikin Allah ne subhanahu wataala. Shi yafi kowa tausayi, ya san rashin uwa ko rashin uba ko rashin su biyun. Wanda yafi marayu uku ne, wanda yafi kowa tsanani wanda ba shi da uwa ba shi da uba, mai bin sa wanda ya rasa uba, mai bin sa wanda ya rasa uwa. A ce kana ƙarami baka da uwa baka da uba, kana ƙarami baka da uba, kana da ƙarami baka da uwa, duk kowanne ɗaya daga cikin biyun nan ka rasa shi sai ka shiga matsala. Wal masakin, da talakawa. Allah sarki talaka bawan Allah. Allah ya ce ka ku manta da talakawa, in kun danko kuɗi ku zuba musu. Ka ba danginka, ka ba marayu. Allah ya ce talakawa ma zuba musu. Alfaqiru wal miskinu in an haɗe su to sun bambanta, in an rabe su kuma duk da kaga miskini faqiru yana ciki, duk da kaga faqiru miskini yana ciki. In ku an haɗa su guri guda to faqiru ya fi tsananin buƙata akan miskinu. Shi yasa Allah ya fara da shi, innamas sadaqatu lil fuqara'i. Al faqiru faqaru, ai faqaru ko annabi ya nemi tsari da faqaru, Allahumma ya'udhu bika minal kufri wal faqr. Amma ya ce Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wa hashurni fi zumratil masakin. Shi miskini yana da kuɗi amma ba yawa sosai, shi ko fakiri a bushe yake. Wataƙila ma da zaka ce kawo kwano a zuba ma abinci, wani saboda talauci sai dai miƙo hannu. Wa ibn sabil, Allah ce ka amanta da matafiyi da guzurinsa iyanke. Wato duk wata ƙofa da wani zai sha wahala sai da Allah ya toshe ta. Mutumin da ya shigo gari baƙo ne matafiyi, ai zaka ga abin tausayi ne a ce an masa sata ko an masa ƙwace ko ya rasa inda za shi ko guzurinsa ya ƙare. Shi sa aka kira shi ɗan hanya, ɗan tafarki, saboda bai san gidan wanda za shi ba. To wannan yana da buƙatar taimako na gaggawa, ko da kuwa a garinsu mawadaci ne, amma dai a wannan halin ya kamata a ce an zuba masa. Sannan Allah ya faɗi na gaba, wasa'ilina, da wanda zai zo ya ce dan Allah ka taimake ni, wallahi na shiga wahala. Masu roƙo kenan, da masu bara, da masu tumasanci, da masu kaza ka maula, duka sun shigo nan. To amma fa musulunci bai yadda kuma ka je kana maula ba, sai idan akwai tsananin buƙata. An yadda kai bara, amma sai in bala'i ya same ka, arzikinka ya karye, ka shiga wahala, kuma da ka samu ɗan abin da kake buƙata ka daina, saboda bara kaskanci ce, kaskanci ce. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya je yana roƙon mutane, wato yana roƙa wa kansa wuta ne, da aka ko yawaita ko ya karanta.
Kuma ya ce wanda ya je yana roƙo zai tashi ranar alƙiyama fuskarsa babu nama, duk ya cinye nama saboda roƙo. Haka musulunci ya zaburar ka bayar, ya fi ka tsaya sai an baka. Mu yi zuciya mu bayar, ya fi mu yi zuciya mu dinga jira a ba mu. Duk al'ummar da ta sa bara da maula da tumasanci da roƙo da maula ta kashe kanta. Musulunci so yake iraya mutane ta ɓangaren tattalin arziki, ta ɓangaren addini, ta ɓangaren duniya da lahira. Duniyar ka ba za ta yi kyau ban kana bara. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan. To da haka wannan shine wasailina. Sai Allah ya ce wa fir riqab. Ar-riqabu an yi masa fassara a nan guda uku. Ar-riqab akwai bawa, lokacin da ake bayi, bawa zai ce ina son a taimaka min da kuɗin fanso kaina, wannan ana kiransa riqab. Akwai kuma riqab, wato a kama mutum ya zama fursunan yaƙi a wata ƙasa, ce sai an ba da kuɗi a fanso shi, wanda ya zama fin riqab. Masu kidnapping za zo su ɗauke mutum, ce sai an ba da kuɗi a cikin zakka, sai a ba da kuɗi a fanso shi, in ya so a sayar da za a kuma a karɓo kuɗin. Wa aqama salata wa ata zakata, sannan Allah ya ce suka tsaye da sallah akan lokaci, farilla da nafila. Wa ata zakata, suka ba da zakka ta farilla bayan ta nafila. Wal mufuna bi ahadihim, Allah ya ce kuma ina yaban masu cika alƙawari idan sun ɗauka alƙawari tsakaninka da Allah ko tsakaninka da mutane, dole ka ɗau alƙawari ka cika. Wa aufu bil ahadi innal ahada kana mas'ula. Idza ahadu, in sun kulla yarjejeniya ko alƙawari suna cikawa. Wasabirina, da kuma ina yaban masu haƙuri, amdahu sabirin. Anan zaka ga mufuna marfu'un ne bil wawu, nan kuma sabirina mansubun ne bil ya'i, sai zama an yi atafin mansub alal marfu. Sai malamai suka ce akwai wani fi'ili a nan gurin sunansa amdahu ko akhussu ko a'ani as-sabirina. Abin da yasa duk ragowan yi zakai, amma shi haƙuri juriya ne, yasa Allah ya ware haƙuri. Kuma haƙuri a hali uku: fil ba'sai, a lokacin da mutum ya shiga talauci mai tsanani to ka yi haƙuri. Wadda ra'i, da lokacin da mutum ya shiga ciwo shi ma ka yi haƙuri. Wahinal ba'as, da lokacin yaƙi. Wato haƙurin dai asabaru alal ma'mur, asabaru anil mahzur, asabaru alal aqdaril mu'lima. Ulaika alladhina sadaqu, Allah ya ce waɗanda suka cika waɗannan sufofi guda 10 su ne suka yi gaskiya. Waye shaide su da gaskiya? Allah. Wace shaida ce ta kai shaidar Allah? Qul ayu shay'in akbaru shahada? Qulillahu shahidun baini wa bainakum. Mafi girman shaida shine Allah ya ba da shaida. To Allah ya yabi masu wannan sifa cewa sun yi gaskiya saboda sun hada imani da ibada da mu'amala baki ɗaya. Wa ulaika humul muttaquna, Allah ya ce kuma waɗannan su ne masu takawa. In aka ce ka kai matsayin takawa, to da ka je za a buɗe maka aljanna, domin aljanna ma uiddat lil muttaqina, ita aljannan ta masu tsoron Allah ce. Inna lil muttaqina mafaza, inna lil muttaqina inda rabbihim jannatin na'im. To da haka mai takawa shine zai more. To Allah ya ba su shaida guda biyu, sadaqu, sun yi gaskiya tsakaninsu da mutane, sun yi gaskiya tsakaninsu da Allah. Wa ulaika humul muttaquna, waɗannan su ne masu tsoron Allah. To waɗannan su ne darussa guda 10 da wannan aya ta koyar da mu, wanda ma muna tafiya muna faɗar fa'idodin da ke ciki. Shine na farko, mahimmancin imani da Allah da kuma amfaninsa a wannan aya. Sannan na biyu, imani da ranar lahira. Na uku, imani da mala'iku. Na huɗu, imani da tafai. Na biyar, imani da manzanni. Na shida, bayar da dukiya ga ɓangarori guda shida. Kana son dukiyar ka bayar da ita ga ɓangare shida: danginka, marayu, talakawa, matafiyin da guzurinsa yanke, wanda zai zo roƙe ka, da kuma wanda ya shiga halin fansa ake so a ba da kuɗi a fanso shi. Sannan kuma mahimmancin yin sallah akan lokaci, farilla da nafila, da sanin hukunce-hukuncenta, da bayar da zakka wanda Allah ya hore maka abin zakka ka fitar da zakka, da kuma mahimmancin cika haƙuri ko kuma cikawa da alƙawari idan mutum ya ɗau alƙawari, da kuma mahimmancin haƙuri a hali uku: halin tsanani, rayuwa ta yi tsanani, a yi haƙuri a koma ga Allah. Halin ciwo, a yi haƙuri, ba wata musifa da ta samu bawa ya koma ga Allah sai ta zai masa alheri. Da lokacin da aka fita yaƙin kare addini, to mutum ya tsaya, ya tsaya, kada ya gudu, kai ja da baya. To sai Allah ya ba su tambari biyu, bai ce yan aljanna ba ne, sai ya faɗa abin da da kayi shi ka shiga aljanna.
Sadaku, masu gaskiya su ne aljanna. Alaikum bisidiki fa inna sidqa yahdi ila albir wa inna albirra yahdi ila aljanna wa la yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqa. Allah ya ce ulaika humus sadiqun, wannan su ne masu gaskiya. Wa ulaika humul muttaqun, waɗannan kuma su ne masu me? Masu tsoron Allah. Mai tsoron Allah kuma shine dan aljanna. To Allah ka ba mu ikon aiki da duk abin da aka ce ayi a cikin wannan aya. Allah kuma ka amfanar da mu da abin da muke karanta na Qur'ani, inda muka yi daidai Allah ya karɓa, inda muka yi tuntuban harshe ko muka yi kuskure Allah ya yafe mana baki ɗaya. An samu taimako sakamakon jiya an buɗe wato asusu na tallafawa marayu. An samu taimako daga Honorable Shehu Abubakar Durbi ya ba da 100,000. An samu Honorable Dan Azumi Adamu ya ba da 100,000. An samu Dr. Babawuro Alin Kumu, Provost na School of Horticulture, 100,000. Dr. Isa Ali Pantami, Honorable Minister of Communication, ya kawo shinkafa 10 kg ko buhu 50. To Allah saka da alheri. Alhaji Abdulkadir Usman atamfa guda 50, yadin maza yadi 15. Alhaji Kabiru Usman ya ɗau nauyin marayu guda uku na cikin gari tun daga firamare har zuwa university. Allahu Akbar. Alhaji Kabiru Usman, Allah ya saka ma da alheri, yadda kai wa marayun nan kai ma Allah ya sa alheri ya biyo ka da zuriyarka. Honorable Ali Isa Jesse ya kawo shinkafa buhu 2 da shuga buhu 1. To duk muna godiya da waɗannan, Allah ya saka musu da alheri kuma Allah ya sa su gani a cikin mizanin hasana. Sannan an samu kuɗi gaba ɗaya yau 11,900, ya dukkan shadda 20, turmin zani guda biyu, 12,000, sahun gaba ɓangaren kudu. Wanne ne sahun gaba ɓangaren kudu a nan? Sahun gaba ɓangaren kudu. Ku kenan? Nan gaba ɗaya? To Allah ya saka muku da alheri. Nan fa da nan da can. To Allah ya saka kowa da alheri. An samu ƙur'anai guda 4 da sauran masu buƙatu duka muna musu addu'a. Malam mai tambaya yana cewa suwa addinin musulunci ya umarni da abawa zakka. Za mu zo bayani a kansu, su takwas ne. Innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa sabil faridatan min Allah. Wannan kowanne ɗaya muka ɗauka zai ɗauke mu kusan minti 10 kowanne. Da haka muna buƙatan awa 1.5 wajen tantance waɗannan su takwas da kuma yadda za a yi wajen tantance su. Kaga wannan yana buƙatar lokaci mai tsawo. Za mu samu lokaci mai bayani akan zakka da waɗanda ya kamata a ba. Malam mai tambaya yana cewa sun wayi gari da janaba shi da iyalinsa da ya same su tun cikin dare, to yaya matsayin azuminsu? Azuminsu yana nan garau. Don ka tashi da janaba da daddare kake da janaba ka wayi gari ba kai wanka ba, azumin ka yana nan, sai kai wanka. Ko da kuma mafarki kai da rana kai ka fitar da mani kai wanka, azumin ka bai lalace ba. Malam mai tambaya yana cewa yaya zan yanka zakara ne?
Ya yanka zakara.
Ok, yana cewa ya yanka zakara ne da ya ajiye sai ya ga ya tashi, sai ya ɗauka ko bai yanku ba, sai ya sake yankawa. Sai wani ya ce masa ai ba za a ci ba. Mai gaskiyar haka? In dai ka yanke waɗannan abubuwan da ake cewa madajiya da majinaciya da gurin guntsin nan da ke kai duka ukun nan ka yanke su, to ko ya tashi ba matsa. Dan wani ko ka yanke kansa sai ya tashi ma, ba kan amma ka zai tashi ya ta birgima har sai ya kai inda zai faɗi. In bai yanku ba shine problem, amma inda ya yanku shikenan. Malam, a wani yanayi ne yin azumi a tafiya ba shi da matsala a addini yadda ba za ka sha wahala ba? Yanzu kana da katuwar jib ɗinka, ga hanya mai kyau daga Gombe zuwa Kano, kuma zai ɗauke ka awa 3 awa 4, ana ba sai ka sha azumi ba ko? Yawwa, to kaga wannan in kai azumi ba wahala. Amma kuma ya zama hanya tana da nisa, ga rashin kyan hanya, ga rashin kyan mota, ga rana, ga zafi, to laysa min albirr as-siyamu fi safar. A wannan halin bai kamata ka ɗau azumi ba. Malam, a wane yanayi ne yin azumi a tafiya? To malam mai tambaya yana cewa a wane yanayi ne in rabuwa ya faru tsakanin ma'aurata riƙon yaro zai zama a gun uwarsu ko yanayin da zai zama a gun mahaifinsu? Asali uwa ke riƙe yara bayan rasuwa, bayan rabuwa kai da bayan rasuwa ɗin ma duka uwa ce take da iko ta riƙe 'ya'yanta ƙanana, sai idan an samu matsala guda biyu.
Matsala ta farko, idan dama dalilin da ya sa kuka rabu da ita saboda ba ta da addini ne, a ga ba ta reno ba, dama ka sake ta ne akan ba ta sallah, ka sake ta ne saboda ba ta damu da addini ba, ka sake ta ne saboda ɗabi'arta da halayenta da cin amana aure da wasu halaye marasa kyau. To yanzu wannan wacce aka sake ta saboda wannan dalilin kuma a ba ta yara ce ta riƙe. Kaga a nan gurin dole a duba. Amma inda kirkinta kawai saɓani kuka samu, to ita ce take da haƙƙi ta riƙe yara. Sai na biyu, a halin da ta yi aure, sai ya zama bayan ka sake ta kuma sai ta gama idda, sai wani ya fito yana santa. To kaga ai kuma a danginta ba wanda zai iya riƙewa. Kaga nan dole a dama da 'ya'yanka, don ba za ka yadda a tafan maka da 'ya'ya wani gida ana kiransa agola ba. Agola ko sunan bai da daɗi. Nan ya kuke cewa? Shi ne dai agola ko? Sunan kaga kowa ya kirkiro shi, Allahu alam. Amma agola baya jin daɗi, zai ji ai ta wahalar da shi. Shi agola yana shan wahala. Wanda ya auri babanka ba dole iso ka ba, wanda babanka ta aura ba dole ta so ka ba. Da ka yasa ka zama agola. Ka tafi gidan babanka, wannan kishiyar ta maka rankwashi. Ka taho nan gidan babanka, mijin babanka yana dalla maka harara, me ka haka gidansa? Babanka yake so ba kai ba, ita kuma waccan babanka take so ba kai ba. Ka shiga uku. To irin waɗannan yaran su suke fuskantar matsala. Sai ga yaro ya rasa inda za shi. Ka zo wajen babanka sai ka ga mutum ya ɓata rai. Waɗannan yaran fa ya haƙuri, zuwa suke su gaishe ne za su tafi. To ba komai, sai sun tafi. In kuma ka je gidan babanka, wannan ta dinga jin haushi, dan mijinta ya zo. Ta hana ka, dama an ce mai uwa a gindin murhu. To kaga a nan ake fuskantar matsala. Saboda haka ba a son rabuwa, amma ta zama dole an rabu, to uwa take da ikon riƙewa har zuwa lokacin da yaro zai kai ya mallaki hankalinsa. Wasu malaman sun ce in shi kai shekara 7 kuma, in dukkan su nagartattu ne da uwa da uban, to sai a kawo yaron a aje shi, a ce ga babanka ga babanka, wanne za ka bi? In ya zaɓi babansa sai ya bi babansa, in ya zaɓi babarsa sai ya bi babarsa. Sai Sabi ya kawo cewa lokacin da aka taɓa yin wannan kes ɗin, sai alƙali ya kirawo uban ya ce tsaya nan, ya kira uwa ya ce tsaya nan, ya aje yaron a tsakiya ya ce ga babanka ga babanka, wanne za ka bi? Yaro ya kai shekara 7, sai ya ce shi babansa zai bi. Sai yaron ya ba kowa mamaki, tunda mafi yawa uwa ake bi. Sai uwar ta ce da Allah alƙali, kafin ka yanke hukunci ka tambaye shi me yasa ya zaɓi ya bi babansa. Da aka tambayi yaro sai ya ce shi yana bari na ina wasa, baya matsa min na sallah, baya takura min je makaranta. Ita kuwa kullum sai ta tashe ni lokacin sallah ta kama ni da ƙarfi sai ta kai ni makaranta. Sai alƙali ya ce uwar zaka bi. اللهم اهدنا فيمن هديت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من آديت، تباركت ربنا وتعاليت، وصلى الله على النبي وآله وصحبه أجمعين.